Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafara minhu al-jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau ga mu ɗauke da sirri mai girma, sirri mai muhimmancin gaske, mai ƙarfi wajen wato samun ƙahariya, kamar tursasa mutum kai abin da yake so, ko kuma wato samun galaba a kansa, ko samun karɓan wani abu a hannunsa baki ɗaya bi iznillahi ta'ala. Sirri ne, sirrin fabuhitar lazi kafara, fabuhitar lazi kafara, fabuhitar lazi kafara. Sirri ne, kar a yi wasa da shi yan uwa. Insha Allahu za mu ainihin yi bayanin sirrin, kuma da yadda Allah ta'ala duk wanda ya yi sa to zai ga biyan buƙata sama da abin da ya roƙa da yadda Allah ta'ala. Kuma bayan haka, kafin mu bayar, ɗan uwa, tun da wannan wata mai albarka ya shigo, watan Rajab, gashi har ya kusa zuwa tsakiya, ba mu kawo falalan shi ba. Duk da yan uwa sun sani, dama tunatarwa za mu yi akan falalan shi da fiyayyen halitta ya bayar, ya kuma faɗa tun daga ranar farko har ranar ƙarshe in ana lazimtan azumin shi wannan wata. To kowane rana da muhimmancinsa da abin da ya ƙunsa na daga falalansa. Za mu kawo kaɗan a ciki bizinillahi ta'ala. Shine rana na farko, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda wato ya yi azumi a ranar farko na watan Rajab, to aljanna ta wajaba a gare shi. Yan uwa, duk da ranar farkon ya wuce, na san za a so shekara mai zuwa Allah ya kai mu da rai da lafiya a ainihin yi ƙoƙari a ga an yi wannan azumi mai tarin albarka da falala. Sai kuma rana na biyu, wanda ya yi azumi a wannan rana zai samu waton ceton annabawa a ranar alkiyama. Sai kuma rana na uku, wato rana ta uku, wanda ya yi azumi a wannan rana Allah zai sanya hijabi tsawon tafiyar shekaru 70 tsakaninsa da wuta. Sai kuma rana ta huɗu, wanda ya yi azumi a wannan rana Allah zai kiyaye shi daga dukkanin bala'in shekarar. Sai kuma a rana ta biyar, wanda ya yi azumi a wannan rana Allah zai tashe shi a filin alkiyama fuskansa tana haske kamar wata, insha Allahu ta'ala. Sai kuma a rana na shida, shine wanda ya yi azumi a wannan rana Allah zai katange shi daga cutar da mahaifansa da wato zai na afuwa, Allah zai wato katange shi daga cutar da mahaifansa da kuma yanke zumunci ga 'yan uwansa. Sai kuma wanda ya azumci rana ta bakwai na watan Rajab, to wannan rana Allah zai rufe masa ƙofofin wutan jahannama guda bakwai, wato ba zai shige ta ba.
Bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma rana ta takwas, wanda ya yi azumi a wannan rana, Allah zai buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya shiga, wato ya shiga ta inda yake so. To mun ka falalan ainihin wato tun daga watan farko, 1 ga watan Rajab, har zuwa kwana na wato takwas. In Allah da a bidiyo nan gaba za mu kawo sauran bi iznillahi ta'ala, saboda kada bidiyon mun yayi nauyi, shi yasa. To bidiyon da sirrin da za mu bayar a gurguje insha Allahu shine sirri na wato fabuhital lazi kafara. Lalle fabuhital lazi kafara sirri ne babba. Idan ka ɗaura niyyanka akan duk abin da kake nema kamar yadda muka faɗa, shine za ka ainihin ɗaura alwala, ka yi miftahul amali, sai ka karanta fabuhital lazi kafara ƙafa 1528. Sannan kuma sai ka karanta wato faikayushin faikayushin ƙafa 11. Lalle faikayushin faikayushin ƙafa 11. Sannan kuma sai ka karanta baikayushin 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 ƙafa 11. Sannan sai haikayushin haikayushin shi ma ƙafa 11. Sannan sai taikayushin taikayushin shi ma ƙafa 11. Sannan sai aikayushin aikayushin shi ma ƙafa 11. Sannan sai laikayushin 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 ƙafa 11. Sannan sai wato zaikayushin zaikayushin ƙafa 11. Sannan sai wato yaikayushin yaikayushin ƙafa 11. Sai kuma kaikayushin kaikayushin shi ma ƙafa 11. Sai kuma wato faikayushin faikayushin shi ma ƙafa 11. Sai raikayushin raikayushin shi ma ƙafa 11. Sannan kuma sai karanta ajibli ya hak sashaya'ilu, ajibli ya hak sashaya'ilu ƙafa 70. Sannan sai kuma ka karanta shi huɗuban ƙafa 7. Duk da huɗuban na da nauyi, amma za mu ɗaura a kan bidiyon gaba ɗaya saboda a kalla a karanta da kyau insha Allahu. Huɗuban ya fara da Allahumma inni as'aluka bi haqqi hazihil ayatil azimi, na'am, afwa, ayatul qur'anil azimi, fa bital lazi kafara an tusakkir li qalba fulanin bin fulan bi haqqi ma talutahu alayka minas sama'i rabbikum ya Allahu ya qahharu ya jabbaru ya azizu, fa buhital lazi kafara bifa'in fattahika iftahali ya fattahu ya Allahu, wa bibabin baɗinika ya baɗinu ya Allahu ya Allahu, wa biha'in hidayatika ya hadi ya Allahu, wa bita'in tauhidika ya tawwabu ya Allahu, wa bi alifin uluhiyatika ya Allahu, wa bilamin ludufika ya latifu ya Allahu, wa bizalin zukuwatika zul quwwatin matinu ya Allahu, wa biya'in yusrika ya sari ya sir ya siru ya Allahu, wa bikafin kifayatika ya kafi ya Allahu, wa bifa'in fardaniyatika ya fardu ya Allahu, wa bira'in rizqika ya razzaku ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Allahumma ya man alfa baina qulubihim wa alfa bainal qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafat baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Allahumma ya rabbi, Allahumma ya rabbi, qad ataitani minal mulki wa allamtani minal ta'wili ahadisil fadirati samawati wal ardi, anta waliya fid dunya wa akhiriha, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Afagayra dinillahi yabguna walahu aslama man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa ilayhi turja'un, wa ilayhi yurja'una. Afwan. Sai kuma a ainihin ƙarasa da wala haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Ajibli ya shaharushin bihaqqi ma amartukum bihi alwaha, alwaha, alwaha. So uku kenan za a faɗa. Sai a ce al ajal, al ajal, al ajal, as-sa'ata, as-sa'ata, as-sa'ata. Barakallahu fikum wa alaikum. To kun ga yadda sirrin yake kenan. Huɗuban nan kafa bakwai ake karanta shi. To wannan sirrin kamar yadda na faɗa ana yin sa a kamfani da dama. In ma babu wani, baka da wani buƙata, kawai a gun Allah kake neman arziki ko neman alkhairi da sauransu, to insha Allah ka bibi kai wannan sirri, to da yardan Allah ta'ala za a cimma nasara. Don sirrin ya ƙunshi abubuwa da dama. In kuka lura, kowane harafin fabuhitar lazi kafara sai da aka ambaci hadiminsa, aka kuma wato aka ambaci hadiminsa sau 11 domin ya zama na sirrin ya tashi da gaggawa. Kuma aka karanta wato sunan hadimin ayan na daga mala'ika ƙafa 70, adadin kun kenan, wato kamar an ce masa kun abun ya kasance kawai buƙata. Sannan kuma sai aka yi wannan addu'a na huɗuba, aka za ka yi shi ƙafa bakwai. Idan ka lura a huɗuban shi ma kowane harafi na fabuhitar lazi kafara za ka ga abun da yake ɗauka na daga sunayen Allah. Ina ga harafan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kun ga harafan guda 11 ne, adadin ahamin suka kuma ala'uyar sun kenan. To da ku ga kamar yadda muka karanto a huɗuban, harafin farko waton fa kenan, yana ɗaukan fattahu, shine aka ce bifa'in fatahika iftahali. Sannan kuma baɗin yana ɗaukan bibabil baɗini, baɗinika. Sannan duka dai wannan harafan sunayen Allah yake ɗauka gaba ɗaya. To ‘yan uwa, jan hankali da zan yi akan kada a yi wasa ne da wannan sirri. Sirri ne muhimmi mai ƙarfin gaske biiznillahi ta'ala. Kuma idan ka gama aikin, in kuka lura nan ƙarshe kuma sai aka ce Wato ajibli ya shamharushin bi haƙƙi ma amartahum ma amartakum, waton kace kaman kana roƙon shi waton rauhanin sirrin. Ajib ya shamharushin bi haƙƙi ma amarta, ka taimaka wannan abun da na wato umarce ka a aikata shi. Sai alwaha alwaha, al'ajala ajala, as-sa'atu as-sa'ata, barakallahu fikum wa alaikum. To wallahi wannan sirrin uwa kada ainihin yi wasa da shi, sirri ne muhimmi mai ƙarfin gaske. Don ba don ana yin abubuwan don Allah ba ma wannan sirrin bai kamata ma in kawo shi kan YouTube ba. Eh, insha Allah. To a nan da mu dakata yan uwa, kada manta da sharing da liking. Sannan kai baƙo ne a channel nan, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan yan uwa kada manta da zobo na ingantattu da muke saidawa da turarukan ayyukan almajirai da magungunan mata da magunguna na maza. Suna nan da dama, in ana buƙata za a iya tuntuɓar mu insha Allah, kuma ko a ina kake muna iya aikawa masha Allah.